Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka kawo Jalal, shi ma aka rufe shi, kuma kusa da inda aka rufe Jannat. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Yana cikin wani yanayi na kuka aka buɗe ƙofar ɗakinsa. 'Yan sanda guda biyu ne suka shigo tare da tsayawa a kansa, riƙe da kulki. Suka shiga aiwatar da umarnin Daɗi. Dukansa suka soma yi suna cewa, "Ɗan iska, sai ka amsa laifinka akan aikata laifin fyaɗe." Dukansa suke ta ko'ina, tun yana iya jurewa har ya shiga yin kuka da ihu. Yana cewa, "Wallahi ba haka ba ne, ban aikata ba." A firgice Jannat ta miƙe tsaye ta isa bakin ƙofar, ta kama karfen ƙofar. Tana leƙe ko za ta iya ganin wanda ake duka. Jin irin ihun da Jalal yake ya sa Jannat ta saki ƙara. Tana ihu ita ma tana cewa, "Dan Allah ku rabu da shi, kar ku kashe shi." Ta firgita ainin dan gani take kamar za su kashe shi da duka. Sai da suka yi mishi lalle sannan suka fito. Ɗaya daga ciki ya daka ma Jannat tsawa. Jiki na rawa ta nutsu ta koma ta zauna tana goge hawayen da yake kwaranya daga idonta. A haka barci barawo ya sace ta. Jalal jan jikinsa ya yi yawan da jikin bango. Allah yake kira tare da karanto da addu'a da ta zo bakinsa. Azabar duka da raɗaɗi shine yake ratsa dukkan sassan jikinsa. Ga kuma zuciyarsa da ta yi mishi nauyi saboda tsananin damuwa mai haɗe da tashin hankali. Hannu ya ɗaga sama cikin dashewar murya yake kwararo addu'a. Haka yana addu'a har baccin wahala ya ɗauke shi. Afra ce take kai komo a cikin falon Daɗi. Tun sanda Daɗi ya sanar mata da abin da ya faru ta kasa zama. Hawaye ne yake sauka daga idonta kamar korama. Hannu ta ɗora a kanta kamar za ta kwala ihu saboda ciwon da kanta yake mata. Zuciyarta ta cakuɗe da tunani barkatai. Soyayyar da take wa Jalal nan take ta fara rikidewa ta koma tsana. Dadi ne ya zo ya kamo hannunta ya rungume ta yana shafa bayanta. Afra, ki kwantar da hankalinki, Allah ya sa bai samu nasara aiwatar da mugun nufinsa ba. Lalle Jalal ya ci amanar mu mafi muni, dole za ki yi haƙuri da zama da shi. Dan auren ku ya ƙare, domin dole ya sake ki, insha Allah za a gurfanar da shi a kotu. Sai na tona mishi asiri kowa ya san da wannan mummunan halin nashi. Afra zamewa ta yi daga jikin dadinta ta zauna akan one seater ta rusa kuka. Daɗi ya je kama hannunta ya kai ta ɗakin ta da ke gidan ya kwantar da ita akan gado. Ya ɗaura kanta a cinyarsa yana bata magunguna masu da magana mai daɗi tare da shafa kanta kamar ƙaramar yarinya. Haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Washe gari Amna ta fito cikin shirin makarantar boko. Ta kalli Ummi da ke zaune tana lazimi. Ta ce, "Ummi, ko ya Jalal ya kira wayar ki jiya? Dan wallahi da fargabarsa na kwana. Anya ba wani abu ne ya faru ba?" To Amna, kila tun da kika ji shiru ya dawo cikin dare. Amma mi min wayata na kira Afra. Amna ta ɗauko Ummi wayar ta mika mata, Ummi ta ce kira Afra. Har ta gama ringin bata ɗauka ba. Afra na kwance ta farka daga bacci, amma ta kasa tashi ko sallah asubahi bata yi ba. Tunani da damuwa ya cika mata zuciya. Tana jin shigowar kiran amma bata ɗauka ba. Wani kiran ne ya kuma shigowa, ta yatsa ne fuska sannan ta ja wayar. Ganin mai kiranta ne yasa ta ji wani iri, sai ta ɗauka murya a sanye suka gaisa da Ummi. Afra, na ji muryarki wani iri, in ce dai ko kuna lafiya. Ya Jalal ɗin ya dawo kuwa? Afra sai ta fashe da kuka. Ummi cikin firgici ta ce, "Subhanallahi Afra, ko wani abu ne ya samu Jalal ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Ummi, Jalal ba a gida ya kwana ba, ni ma a gidanmu na kwana. Ummi, Jalal ya ci amana ta, ya ci amanar mu duka." Kuka ne ya ci ƙarfinta sai ta kashe wayar. Ummi ta zabura ta miƙe tana faɗin, "Afra, Afra, duba wayar nan ki gani dan Allah ta katse kiran. Inna lillahi. Menene Ummi take dai? Inna lillahi Ummi take ta ambato. Hijabin ta ɗauko ta gyara mazaunin shi, jikinta duka ₦500 ce. Amna, ga kuɗin makarantar ki nan, ki ɗauki 300 ki damun da canjin. Bari na zaga Gidan Safura don jin abin da ke faruwa, domin na san akwai matsala. Cikin rashin fahimta Amna ta ce, "Ummi, me yake faruwa ne? Gaskiya ba zan je makarantar nan ba sai na ji abin da ya sami ya Jalal." Ki tafi makarantar ki, insha Allah babu wata matsala. Kwaɓe fuska ce kamar za ta yi kuka ta amshi kuɗin ta ce, "Dan Allah Ummi, ki bari mu je tare, in ya so daga can sai na wuce makarantar." Bata fuska Ummi ta ce, "Ni fa bana son gardama, ki tafi makaranta na ce." Amna tana buga kafa ta ɗauki jakan makarantar ta wuce tana hawaye. Ummi ta ce, "Allah shirya min ke Amna." Daga nan ta fito tare da rufe ɗakin, ta rufe gidan gaba ɗaya. Tana fita bai minti 5 ba ta sami a Daidaita Sahu ta hau suka wuce. Suna tafiya Amna ta fito daga boyarta ta tare mai mashin ta bi bayan su Ummi. Suna isa mai gadi ya buɗe wa Ummi gate ta shiga a ɗarare. Daidai na Amna ita ma ta sauka ta bi bayan Ummi cikin gidan ba tare da sanin Ummi ta biyo ba tare da Ummi ta san Amna ta biyo bayan ta ba. Ummi ce ta shigo falon tana sallama. Ba amsa ba ta ƙara buɗe murya tana, "Masu gidan ba su tashi ba ne?" Masu aikin gidan ne su biyu suka fito suka amsa mata. Ta ce, "Mutanen gidan ba su tashi ba ne?" Ɗaya daga cikin masu aikin ce ta ce, "Suna ciki, zauna mu kira Hajiya." Zama ta tana ƙarewa falon kallo. Ba jima sai ga Afra ta fito tana saye cikin doguwar riga, kanta ba ɗan kwali. Fuskar ta baya bawa fallasa ta isa wurin Ummi ta risina ta gaishe ta. Ummi ta amsa fuska a sake. Ta ce, "Afra, na kasa samun nutsuwa domin ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Shi yasa na biyo hanya da in ji ƙarin bayani." Wuri Afra ta samu ta zauna, hawaye ya munke mata fuska. Ummi na ƙoƙarin ƙara jefo mata ta wata tambayar sai ga Hajiya Lera ta fito cikin kayan bacci. Tana ganin Ummi sai da gabanta ya faɗi domin Ummi mace ce mai kwarjini. Bata yi tunanin zuwan Ummi a irin wannan lokacin ba. Zama ce suka gaisa, Ummi ta labarta mata yadda suka yi da Afra. Ta ci gaba da cewa, "Na biyo sawu ne domin in ji me ke faruwa. Tunda shekaru 5 kenan da auren su hakan bai taɓa faruwa ba." Hajiya Lela sai ta fara kuka wiwi na munafunci. Hankalin Ummi ya koma tashi ta shiga tambayar ta ba sun kukan. Ko dai Jalal ɗin mutuwa ne? Daga step ɗin sama Daɗi ya bata amsa da bai mutu ba, yana raye. Kallon inda maganar ta fito Ummi ta yi har ya karaso ya zauna ya ce, "Hajiya, ɗanki ashe lalataccen yaro ne kika bari ‘yata ta aure shi?" Cikin rashin fahimta Ummi ta ce, "Alhaji, lafiya me ya maka haka?" Ya ci gaba da cewa duk yanda aka yi ba ta hanyar halal aka haife shi ba, shi yasa ya so aikata aikin akuyoyi sai Allah ya yi saurin tona mishi asiri. A gigice Ummi ta dago kai ta kalle shi, ranta ya yi matuƙar ɓaci. Ta ce, "Haba Alhaji, ya kake abu kamar yaro ne? Bai kamata ka riƙa gaya min magana da kaga dama ba. Ko ba komai ni mahaifiyarsa ce, kuma Jalal ta hanyar halal na haife shi." Sai ta fara kuka. Tsaki Daɗi ya ja ya ce, "Na gaya miki ɗin mutanen banza kawai. Wallahi kotu ce za ta raba mu da ku marasa mutunci. Inda kin yi mishi tarbiyya mai kyau ba zai aikata abin da ya so yi ba." A zafura ta miƙe ta bar gurin. Ummi kukanta ya tsananta tunda take ba taɓa ci mata mutunci ba kamar yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ni kake yi wa cin mutunci haka? I, abin da ya fi haka ma zan miki, dan ɗanki ne ya ja miki. Cikin fada ya bata labarin abin da ya faru a daren jiya. Amna da ke bakin ƙofa ta laɓe ta fito da ƙarfi ta ce, "Ƙarya ne, ba dai yaya na Jalal ba. Wallahi mutumin kirki ne shi, sai dai in matarka ce fasika munafuka." Ta karasa maganar tana kuka da ƙarfi. Sai kallo koma gunta. Ummi ta miƙe cike da damuwa ta ce, "Wato Amna, sai da kika biyo ni ko? Waye sanyo bakinki cikin wannan magana? Kuma yaushe ma kika koyi laɓe?" Dadi cikin fada ya ce, "Ku fita min da gida matsiyatan mutane. Dama ai talaka bai iya samun wuri ba. Na ja shi inuwa yana ƙoƙarin cin dunduniya ta." A fusace Hajiya Lela ta miƙe ta shiga zagin Amna. Amna bakinta ya ƙi yin shiru ta shiga ramawa. Afra ce ta fito da gudu saboda aniyar ta yi yawa ta tadda su. Da sauri ta isa wurin Amna ta wanke ta da mari. Amna ita ma ta tsalle ta rama ta ce, "Wallahi sai kun yi da na sanin sharrin da ku kulla wa yayana." Ummi ce ta isa wurin Amna ta wanke ta da mari sannan ta fusgo hannunta tana janta suka bar cikin gidan. Duk suna kuka mai cike da tausayi. Alhaji sai huci yake, ransa ya ƙara ɓaci. Afra haurawa ta sama tana matsanancin kuka. Hajiya Lela ma ta rufa mata baya ita ma tana kuka. Nafe Ummi ta tare suka nufi mahuta wurin 'yan uwanta don shaida musu abin da yake faruwa. Dr. Zaid ne ta iso kamar mara lafiya.
Tunanin Jannat ya addabe shi. Yana bisa hanyarsa ta zuwa asibiti, har ya sha kwanan da za ta sada shi da asibiti, sai ya juya akalar motar shi ya nufi CID. Yana isa ya nemi alfarmar son ganawa da Jannat. Da ƙyar suka yarda suka je suka buɗe Jannat tare da ta sake yarta zuwa ɗakin ganawa da baƙi. Jannat ido ta bi ɗakin Jalal da yake ciki, ta gan shi a takure yana zaune. Ido cikin ido suka kalli juna har tana waigensa. Sai da ta sauka ajiyar zuciya a ranta tana hamdala da ba su kashe shi ba. Sai dai raunukan da ta gani a fuskarsa duk sai ta ji babu daɗi. Shigar da ita ɗakin aka yi, tana zaunawa ba jimawa da ta Zad ya shigo. Ya kafe ta da ido, bin shi ta da kallo na rashin sani. Bata ce ufan fa har ya samu guri ya zauna. Ajiyar zuciya saki tare da cewa, "Jannat." Ɗago da idonta ta ɗora akan nashi ba tare ta amsa ba. Girgiza kai ya ce, "Kin ci abinci?" Ta girgiza mishi kai alamar a'a. Iskar bakin shi ya busa ya ce, "Bari in je in kawo miki." Da sauri ta tare numfashinsa, cikin sanyin murya ta ce, "Kai waye kuma me yasa ka zo gare ni bayan na cancanci kowa ya guje ni?" "Jannat, ni musulmi ne dan uwanki, sunana Zaid Nuruddin. Jiya ina cikin kotu lokacin da aka fara muku shari'a. A gaskiya Jannat, jikina da zuciyata sun kasa yarda da abin da ake zargin ki akai. Na kasa samun nutsuwa Jannat. Dalilin da yasa na ziyarce ki kenan, kuma ina so ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki Amir." Hawaye ne ya zubo mata ido ta ce, "Na gode, amma don Allah ka fita a cikin rayuwata domin kai mutumin kirki ne. A yanzu ni rayuwata ni kaɗai nake yin ta, ba na buƙatar taimakon kowa sai Allah." Murmushi ya ce, "Da zan iya hana kaina zuwa wurinki to da tun jiya na yi hakan. Kawai ki bari na yi abin da na yi niyya. Ko ba kya so na samu lada a kanki ne, ‘Yar ƙanwata?" Sai ya miƙe ya wuce, bai jira me za ta ce mishi ba. Bayansa ta bi da kallo tana jinjina maganganun shi. Jiki a sanye ta miƙe, 'yan sanda suka maida ta ɗakin ta suka rufe. Minti 30 ya ɗauka ya dawo daga siya mata abincin. Ta kawai ne na abinci, ruwa da drink. Ko da ya kawo mata sai da ya buɗe ya ɗanci ya ba su ya wuce. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya je kai wa Jannat abincin ya dawo. Gidan Alhaji Sani Buba zaune suke gaba da kan dining domin yin karin kumallo na safe. Kowanne an zuba mishi abincin shi, amma sun tasa abincin a gaba suna kallon shi sun kasa ci. Abba ne ya ci kaɗan ya miƙe ya warwarin, Momi ta bi bayan shi da kallo. Amir ne ya ce, "Momi, na Anti Jannat har yau bata dawo ba?" Sai ya fashe da kuka. Anti Saudat ce ta ce, "Haba boy, ka ci abinci ka tafi makaranta, kar ka yi latti. Haba babban yaro, kuka fa kake yi." Share hawayen shi ya tsakura abincin ya miƙe ya ce, "Mu je ki kai ni." Wata murmushi ce ta ce, "No, ka je baba direba ya kai ka, kaga aiki ni ma zan tafi." Shagwabe fuska ya tafi yana gunguni. Anti Saudat ce ta kalli ya Amir ta ce, "Ka ci abinci mana ya Amir, dole ne mu saba akan mu haƙuri da abin da ya same mu. In ba haka ba sai wani ciwon ya shige mu." Momi na zaune tana jin su, cin abinci take da kyar kamar magani. Amir ya ɗago idonsa wanda ya yi ja ya ce, "In ci abinci ba kika ce, ko kin manta Jannat bata ci abinci ba? Jannat ta zama kamar marainiya, ba ta da kowa. Me yasa ba za mu yafe mata ba ta da cikin mu ci gaba da rayuwa? Kun san in ba Jannat tamkar babu farin cikin mu ne." Sai ya fashe da kuka mai sauti ya ci gaba da cewa, "Saboda da zan yi da san Jannat, a raina ji nake kamar zuciyata za ta fito saboda zugin da nake ji. Me yasa zaki zama silar damuwar mu yi Jannat?" Sai ya miƙe yana tangaɗi ya nufi ɗakin shi. Anti Saudat tana kuka ta tashi za ta bi shi. Momi ce cikin rawar murya ta ce, "Kar ki bi shi, je ki ɗaki na ki ɗauko mu kullum mota da mayafi na mu je mu ga halin da Jannat take ciki. Ina buƙatar na ga Jannat a kusa da ni." Cikin sanyin jiki Saudat ta nufi ɗakin Momi don cika umarninta. Minti 5 ta fito, Momi ta yafa mayafinta suna shirin fita, Abba ya fito daga ɓangarensa da ke sama. Ya ce, "Ina za ku je?" Cikin damuwa ta ce, "Za mu je ganin ‘yata Jannat ne mu duba lafiyarta, daga nan mu bata abinci ta ci. Ina kewarta sosai." Abba ne ya ƙara sakowa ya zauna a kan kushin. Cikin kakkausan murya ya ce, "Jannat ‘yata ce, amma na cire ta daga cikin ahalina. Kuma duk wanda ya je wurinta Allah ya isa. Kuma hakan shine zai nuna mu kun yi farin ciki da abin da ta aikata mu in dai kuka je." A gigice Momi ta kalli Daɗi, ya ka Saudat ita ma tana kallon shi cikin tsoro. Amir da ke fitowa daga ɗakinsa ya razana ya tsaya cak, bugun zuciyarsa yana bugawa.
Cike da tashin hankali shi ma yake kallon daɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.